Dukkan godiya da yabo da jinjina da girmamawa su tabbata ga Allah buwayi gagara misali. Tsiran Allah da amincinsa da albarkarsa su tabbata ga shugaban kasantattu wanda ba a yi ba kuma ba za a yi kamarsa ba, jagoranmu Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka alkawaranta cewa lakca ɗinmu ko in ce muhadara ɗinmu da mukan yi wata uku uku, wannan karan muhadarar tamu za ta zama tarihi ne. Kuma dai duk sanda aka ce tarihi, mu mun sani baya huce ɗayan biyu: ko dai ka ji za a faɗi wani annabi daga cikin annabawan Allah, ko kuma a kawo wani sahabi daga cikin sahabban annabawa ɗin. To a wannan karan, alhamdulillah, za mu yi wani abu ne a cikin abin da ya shafi sahabban annabawan, a sahabban annabawan ma a sahabban annabi Muhammad. Kuma yau tarihin namu cikin gida zai shiga, domin za mu yi tarihi ne na baiwar Allah nan mai darajar nan wacce yau za mu ji bakin gwargwado game da ita, Ummu Ammara na Nusaiba yar Ka'abu. Allah ya kara mata yadda. To alhamdulillah, kamar yadda aka ji ane mata alkunya Ummu Ammarata, tana da ɗa ne ana ce masa Ammarat, to shi sa ake ce mata Ummu Ammara. Amma sunanta na haƙiƙani shine Nusaibatu bintu Ka'ab, Nusaibatu yar Ka'abu, yar Amri ɗan Aufi ɗan Mabazuli ɗan Amri, wanda yake daga cikin ƙabilar Bani Ganamin. Kuma su ƙabilar Bani Ganamin suna daga cikin ƙabilar Bani Najjar, wanda su kuma ƙabilar Bani Najjar mutanen Madina ne. Shi yasa malamai suke cewa ita al'ansariya ce kuma annajariya, mutuniyar Madina ce kuma 'yar ƙabilar Bani Najjar, wanda za mu ji nan gaba ƙabilar Bani Najjar suna da 'yan uwantaka tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ina suka haɗu ma dai kafin mu zo gurin? Wacce ta haifi Abdulmuttalibi, ma'ana Shaibatul Hamd, mun san shine sunansa. To wacce ta haife shi, shi Shaibatul Hamd Abdulmuttalibi, sunanta Salma. Ita wannan Salma ya auro ta ne a Madina cikin ƙabilar Bani Najjar. Ina fata mun gane. To Umma Ammara tana cikin wannan zuriya ta Bani Najjar. Ita ce mahaifiyar Abdullahi da Habibu, ‘ya'yan sahabi mai daraja Zaid ɗan Asimu. Allahu akbar. Abu Umar, Allah ya masa rahama, yana cewa wannan baiwa Allah ta halarci Bai'atul Aqaba, ta halarci yaƙin Uhud tare da mai gidanta da kuma ‘ya'yanta, ta halarci Bai'atul Ridwan, ta halarci yaƙin da aka yi wanda aka kashe Musailamatul Kadhabi a cikinta a can Yamama. Kai kusan ma dai a wannan rana sai da ta kai aka yi mata miki sara guda 12. A wannan rana ta rasa hannunta a wannan lokaci da aka yaƙin da aka kashe Musailamatul Kadhaba a cikinta. To insha Allahu ta'ala za mu bibiyu bakin abin da ya iya yiwuwa game da tarihin wannan baiwa Allah. An ruwaito hadisai da dama daga gurinta, wanda ɗanta Habibu da kuma waɗansu daga cikin sahabbai sun ruwaici irin hadisan da aka samu daga gare ta. Allah ya ƙara mata yarda. To kamar yadda kuka ji a farkon bayani, aka ce ita na Nusaiba annajariya ce kuma al'ansariya, ‘yar kabilar Bani Najjar ce, kuma Bani Najjar mutanen Madina ne, don haka mutuniyar Madina ce. Don haka ita an haife ta a birnin Madina, kuma ta tashi ta girma a birnin Madina. Lokacin da ta isa aure, farkon mijin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shine mai gidanta, shine Zaidu bin Asim. Zaidu dan Asim shi ya nemi aurenta tana budurwa. Kuma a yadda tarihi yake nunawa, yana son na Nusaiba matuƙa da gaske, kuma ita ma tana ƙaunarsa matuƙa da gaske. Dan sai da ta kai masu tarihi suna kawo wata ruwaya da take nuna ana igoba za a yi aurenta da Zaidu dan Asimu, da daddare kasa bacci ta yi. In ta kwanta ta ɗan rufe ido ɗan fi, sai kuma ta farka ta ce garin bai waye ba ne. Kaga akwai so a cikin rai kenan. To Allah da ikonsa, Wannan bawan Allah Zaid ɗan Asim shine ya zama mijinta na farko kamar yadda na gaya mana. Bayan ya aure ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su da 'ya'ya guda biyu, akwai Habibu, akwai Abdallah. Waɗannan duk ta haife su ne tare da wannan miji nata na farko, Zaidu ɗan Asimu. Wala Allah zaka ce to ba ai ba ambaci Ammarata ba, wanda kuma da shi ake mata alkunya. Sai in baka amsa in ce zaka ji wane ne babansa, shine mijinta na nan gaba, tunda ba shine ya zama mijinta har ƙarshen rayuwarta ba. To ta haifar masa 'ya'ya guda biyu kamar yadda na ambata mana, Habibu da kuma Abdullahi. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai zuwan musulunci Madina, Allah da iko yake, mun san musulunci ba ya je Madina a shekara ta 10 bayan aiko Annabi Muhammad. Ina fatan mun tuno wannan tarihin, wanda musulunci ya je Madina ta hanyar taron aikin hajji da ake taruwa na jahiliya a birnin Makka ake yinsa. To sai zama na waɗansu mutane daga cikin mutanen da suka zo daga Madina, su bakwai ƙarƙashin jagorancin As'ad ɗan Zurarata, sai aka suka zo suka saurari maganar manzon Allah. Su kuma sun yi ƙoƙarin sauraron maganar manzon Allah ne saboda 'yan propaganda da gwamnatin Maka ta lokacin ta ɗiba, wanda Abajali shi alkawari ma zai biya dukkan abin da za a biya su. Aikin kawai da aka sa su riƙa propaganda, duk hanyoyin shiga Makka aka karkasa su zo su tsare duk bako idan ya zo zai shigo sai an tare shi a ce kai in ka shiga akwai wani saurayi sunansa Muhammadu, matsafi ne, ba ruwanka da shi, ya zo ya ce gumakanmu ma duk kafirci ne, ya mai da mu wawaye, kar ka saurare shi. To ta hanyar wannan propaganda sa a adadin Zurararta da suka ji sai suka ce a ya ba abin mu mun ji zancen mutum ba, mu da kanmu mu rarrabe sai a riƙa gaya mana, a ƙyale mu mu je mu je, idan muka je ai za mu gane matsafin ne shi kenan, ai mun san matsafa. So da haka suka zo suka saurari zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan zance mai albarka da Allah ya nufin su da alheri ya keta cikin zukatansu, nan take suka karɓa addini. To karɓa addinin nan da suka yi shikenan sai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba su ɗaya daga cikin sahabbansa su tafi da shi Madina don ya riƙa isar da saƙo na karantar da su Alƙur'ani, da kuma duk sanda aka samu sabuwar aya ta zo da wani sabon hukunci, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika masa shi kuma ya gaya masu. Kaga ya zama wakilin manzon Allah a birnin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a nan ya ɗauki saurayin nan wanda a lokacin ma ce masa ake sarkin samari, wanda saboda gata so ɗaya ke saka riga, in ya saka ta ya cire ba zai kuma saka ta ba, shine Mus'ab bin Umair. Allah ya kara masa yarda. Duk da dai bayan ya musuluntan kuma ya gamu da jarabawa, ya zo rigar da zai saka masa da ta gagare shi, saboda duk gatan da mahaifiyarsa take masa kan ya bi manzon Allah duk dainawa ta yi, shi kuma ya ga ko menene za a yi sai dai a yi, amma ba zai bar wannan addini ba. To zuwan Mus'ab bin Umair Madina ya yi tasiri ba ƙarami ba, domin abin da malaman tarihi suka ce, cikin wata 11 da zuwan Mus'ab bin Umair birnin Madina, duk gidan da yake Madina gida ɗaya ne kawai ba a samu musulmi ba, amma duk gidajen da suke Madina sai da aka samu musulmi a cikinsu, cikin kira da yi da'awa wata 11. Kuma Mus'ab bin Umair, Allah ya kara masa yarda, a Madina ya yi wani irin kira zuwa ga Allah mai kama da kiran da Annabi Nuhu ya yi wa mutane, domin Annabi Nuhu ya riƙa bin mutane a kasuwa sai musu wa'azi, a gurin dandali na unguwa sai musu wa'azi, a gida-gida sai musu wa'azi, da daddare sai musu wa'azi, da rana sai musu wa'azi, a ɓoye sai ya zo ya ja manyan gari ya nemi musu wa'azi, a sarari sai ya fito ne musu wa'azi. Shi yasa za mu ji sai da ya faɗa ma yana kawo wa Allah kukansa na abin da mutanensa suka yi masa. Ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yace ya Allah, ne kiran mutane na dare da rana a ɓoye da sarari, amma kirana babu abin da yake kara masa sai gujewa gaskiya. Da na kira su sai su gujewa gaskiya, gujewa gaskiya suke yi. To Mus'ab bin Umair ya kwaikwayi wannan kiran, ya rinka bin mutane a kasuwar Madina, ya rinka bin mutane gidajensu, ya rinka bin mutane a gonakinsu, kai ya riƙa tare hanya da ake dawowa daga Sham za a wuce ta Madina, a wuce sauran garuruwan da aka nufa, sai ya datse nan. A nan zai riƙa kira, yana da'awa, yana kiran mutane, yana gaya musu Allah. Kai, Allah ya saka musu abu da alkhairi. To a cikin irin wannan kira, a cikin irin wannan kira na Mus'ab, Allah da ikonsa, sai Zaid ɗan Asimu, angon nan Nana Nusaiba, sai je zauna, sai ya ji bayani, sai ya ji zance na gaskiya, sai ya ji magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ji wahayi wanda Allah ya ba Jibril ya kama manzon Allah. Wannan abu ya keta, ya ratsa zuciyarsa. Bai jima da zama a gaban Mus'ab bin Umair ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi ya musulunta. Zaid ɗan Asimu sai ya musulunta. To yana musulunta sai dawo gida. An ce kuma ya wuna a gaban Mus'ab bin Umair, sai dawo gida Zaid ɗan Asimu. Shi yasa masu tarihi suke cewa wa fi zati yawmin ada Zaidun ila dar. A wata rana Zaid ɗan Asimu sai dawo zuwa gidansa, bashal wajahi, fuskarsa a sake, na cikin murmushi, man sharahi sadari, ƙirjinsa a buɗe, tartasimul kalimata ala shafataihi wa illam yantiq biha, lebukansa suna ɗan motsi da alamar akwai magana, duk da dai bai faɗi maganar ba. Mun gane yanayin da ya dawo, ya dawo gida. Malam, wa zai karɓi imani kaga fuskarsa a turmiɗe, a turbuƙe? Ba zai yiwu ba. Ya dawo da sakin fuska, ya shigo gidansa, labbansa masu albarka suna motsi da alamar akwai magana, amma bai kai da ya faɗi wannan magana ba. Haka ya shigo cikin gida. Walan maɗama annabi muqamu, yayin da ya nutsu a gurin, wato a guri, wajalasa, ya zauna, yusamir zaujatahu, yana hira da matarsa. Haddasaha bi naba'in azimin, sai ya ba wannan mata tasa labari mai girma. Wa fi nafsiha mawqi'ar rida, da ya auka a cikin ranta, aukawa kuwa ta karɓa ta yadda. Menene ya faru? Yana zaune da matarsa a tsakar gidansa, ƙala, sai ya ce: harartul lailata ya Umma Abdullah majalisan damma alyatal qaumi min ahli Yasriba. Yace: Umma Baba Abdullahi, na halarci gurin wani zama har a daren nan ma wannan gurin zama ya tattare fuskokin mutanen Madina gaba ɗaya. Ma'anar ya tattare, mafi yawan mutanen Madina sun je sun kai fuskokinsu sun saurari wannan gurin zama. Shikenan sai matar ta kalle shi, tana kallonsa sai ta ce masa: wani gurin zama ne? Sai ya ce: gurin zaman Mus'ab bin Umair. Shi kuma Mus'ab bin Umair min ahli Makkata, mufidan min qibal Muhammadin bin Abdullah bin Abdul Muttalib, alladhi yaqulu bi annahu rasulun min indillahi ta'ala ila an-nasi kaffatan liyakhrijahum min dhalami jahiliyyati wa fawd al-hayati ila diya'il ma'rifati wan nizami wa yanzuru az-zalimina wal munafiqina bi azabil akhirati. Yace na je gurin Mus'ab dan Umair. Mus'ab dan Umair yana daga cikin mutanen Makka, shi mutumin Makka ne ba mutumin Madina ba, amma ya gabato ne daga gurin Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi. Shi ko Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi shine wanda yake cewa rasulun min indillahi, shi fa jakada ne daga gurin Allah, ilan nasi kafatan, kuma zuwa ga mutane baki ɗaya Allah ya aiko shi, ba zuwa ga wata kabila ko wani gari kamar da aka yi wa annabayan baya ba. Kabila a aika mata annabi, wa ila adin akahum huda, annabi Huda Allah ce muka aika yan uwansa, shi yan uwansa kawai danginsa. Sannan kuma fa wa ila Madiyana, garin Madiyana kuma muka tura Shu'aib. To shi annabi Muhammad aikensa ila kafatin nasu ne, tun daga farkon duniya mahudan rana har ƙurewar ƙarshen duniya mafaɗar rana, tun da ƙurewar kudu har ƙurewar arewa, duk duniya gaba ɗaya, kuma har ila yawmul qiyamati. Rasulun minallahi ta'ala, annabi Muhammad jakada ne daga Allah. Ya ce Mus'ab abin da yake biya mana kenan, ya zo mana da wannan wato sako na manzon Allah ba don komai ba, li yukhrijahum min zalamil jahiliyyati, dan ya fitar da mutane daga cikin duhu irin na jahiliya da kuma ɗumautar rayuwa, ila diya'il ma'rifati wan nizami, zuwa ga haske na sanin Allah da kuma samun tsari na rayuwa. Ka san babu tsari a rayuwa kamar tsarin addini. Shi yasa masu karin magana sukan ce morewa rayuwa addini. Kaga in ka gane kana son rayuwa ka more ta, ka aikata addini, ka more rayuwa. Amma muddin baka aikata addini ba, to ba rayuwa ka more ba, rayuwa ce ta more ka. In kwa rayuwa ta more ka, to shedan ne ya turmushe ka. Allah ya mana tsari da shedan. Wa yanzu zalimina, annabi Muhammad din da ya aiko Mus'ab bin Umair, wannan manzo mai girma, yana gargaɗin azzalimai wal munafiqina da munafikai, Yana musu gargaɗi bi azabil akhirati, da azaban lahira. Qala Nusaybatu, Nana Nusaybatu sai ta faɗa, masu tarihi suka ce da murmushi ta kalli mai gidan, sai ta ce: "Alaysat Aminatu bintu Wahabin hiya walidatu Muhammadin? Shin ba Aminatu yar Wahabi ita ce mahaifiyar Muhammadu ba?" Qala Zaid: "Na'am ya Nusayba." Yace: "Ƙwarai kuwa." Ka ji yadda ake hira da madam, ka gane ko? Allah wallahi, yau ka samu madam wacce ta san abin da take yi, ya ka gani? Sai hira. Ai wata bata iya hira ba ne, wata bata san abin da take ba. A bata sani ba, wata bata san abin da duk da dai a maza ma ana samun irin wannan. So da kun san mu, saboda hulɗa da mutane da sulhu da tambayoyi ya sa muna ganewa. Eh, dan ban manta akwai wanda ya ɗauko matarsa to a mota har rediyo ya zo same ni. Kar ka ga jiran da ya ma, ina cikin production studio, ina production na wani program, ya daɗe yana jira na. Aka ce masa ba zan fito da wuri ba, ya ce ko zai wuni sai na fito, sai ya fito. Sai da na gama aka ce kai ba ƙofa, ya daɗe yana nan gate house. Na ce to ku shigo da shi. Ana shigo da shi sai gashi da mata. Muka gaisa, na ce an ce ka daɗe kana jira. Na ce to da ba sai a gaya maka wani lokaci ba ka da ce ai duk jira ko za ka wuni baka fito ba zan tafi ba. Na ce to menene ka tambaya ce ko me ce? Ba ta hira. Ga ta nan. Yawwa. Ka gani? Shi korafinsa kenan kawai, ba ta hira. Yadda kuka yi murmushin nan nima haka ne. Na kalle shi na ce to amma baka to da ya bulala ba. Eh? To ka gani? Eh? To mutuniyar durbin da ce. To alhamdulillah da ne mata nasiha, kuma dai bisa dukkan alamu ta karɓa, duk da dai bai gaya min sakamakon ba, amma dai akai akai yakan kira ni a waya, mukan gaisa, kawai ce buguwa ne na gaishe ka, ka san ta ɗan yi kyau kenan, abu yayi daɗi. To haka kuma wani kuma akan samu mata ce take korafi, ta ce tunda aka yi mana aure. To alhamdulillah da ne mata nasiha, kuma dai bisa dukkan alamu ta karɓa, duk da dai bai gaya min saka ba ta hira. Ga ta nan. Yawwa. Ka gani? Shi korafinsa kenan kawai, ba ta hira. Yadda kuka yi murmushin nan nima haka ne. Na kalle shi na ce to amma baka to da ya bulala ba. Eh? To ka gani? Eh? To mutuniyar durbin da ce. To alhamdulillah da ne mata nasiha, kuma dai bisa dukkan alamu ta karɓa, duk da dai bai gaya min sakamakon ba, amma dai akai akai yakan kira ni a waya, mukan gaisa, kawai ce buguwa ne na gaishe ka, ka san ta ɗan yi kyau kenan, abu yayi daɗi. To haka kuma wani kuma akan samu mata ce take korafi, ta ce tunda aka yi mana aure ni ba mu taɓa yin minti 20 muna zaune muna zance da shi ba. Na ce to kuma amma in ya zo ki ce ba za ba ki kafa ma sharaɗi ba, ki ce sai an yi hira tukun. Mala da mu in baya hira amma dai yana zuwa ko? Mala ai ƙaura ma yana magana ko? Wato ƙaura ta aura, ai ƙaura ma yana magana. Allah ya cika mutu. Ala kulli halin bayin Allah, amfanin ka wannan ina nuna mana ne ba wai fa kawai tarihi za mu ji daɗi mu gyaɗa kai mu tafi ba, a'a, so ake a ciki mu riƙa koya. Idan baka yin hira da matarka, kai ma ka koya ka riƙa da yin hira da ita. Malamai sun ce a ɗabi'ar mace ita tana son ga mai gidanta ta riƙa samun lokaci wanda za su riƙa tattaunawa. Ana ɗan hira, wani lokacin shawara zai shawarce ta, wani lokacin ɗan wasa za a yi, kai wani lokacin ta kai ma sai ɗan wasa ɗan na mara mara kai ce ɗan mamare ni ma ɗan mamare ki wallahi rabona da a ko ba haka ba, rabona da shan mari tun na yaro ɗan tuna min da shikenan sai ta tuna, tun da dama malamai cewa suka yi wani lokacin shi miji uba ne gurin mata, muzurai zai ta daina ya ga za a saba Allah. Wani lokacin kuma ƙawanta ne, wasa za a yi shi da ita, kaga ya zama ƙawanta. Wani lokacin kuma ɗanta zai zama renansa za ta yi, sai ta rarrashi ka gane ko? Yawwa, Allah ya ji kanmu. Allah ya datar da mu wannan. To Nana Nusaiba ta kalli mijinta cikin murmushi ta ce masa: "Alaisat Aminatu bintu Wahabin hiya walidatu Muhammadin? Shin Nana Amina yar Wahabi ba ita ce ta zama mahaifiyar Muhammadu ba?" Kala Zaidu, sai Zaidu ya ce: "Na'am ya Nusaibatu, eh, Amina ce ta haife shi." Qalat Nusaibatu, sai Nusaiba ta ce: "Izan bainana wa bainahu qarabatun wa nasabun wa najtami'u kilana fi Bani Najjar." Sai ta ce tunda haka ne, da mu da shi akwai yan uwantaka tsakaninmu, mun haɗu a cikin can mu da shi a cikin Bani Najjar. Kala Zaidun, Zaidu sai ya ce: Sahihun ma taqulin, ya inganta abin da kike faɗa, daidai ne. Qalat Nusaibatu, Nana Nusaiba sai ta ce, wa ma za fa'alat Quraish ya Aba Abdullah? Anan malamai suka ce Nana Nusaiba tun tana ƙaramar yarinya, tunda lokacin da yake wannan zancen da ita haihuwar ta biyu kacal, kaku tana ƙaramar yarinya. To a lokacin kuma take da irin wannan fikira din. Shi sa malamai suka ce tun tana ƙaramar yarinya Allah ya hore mata mai hazaka ne. Ka san akwai a cikin mutane waɗanda Allah yake yin su haka, za ga mutum tun yana yaro yana da hankali, yana da hazaka, maganar da zai furta maka sai ka ga mai shekaru daidai irin nasa ba kowa ne zai iya furta ta ba, saboda me? Kyan maganar da hankalin da yake cikinta. To gashi mace ce, gashi bata ja shekaru ba, amma da ta ji wannan bayanin sai take so ta jarraba, tana so ta gane wani abu dan ta ga wannan aiken da ka karɓo na gurin Mus'abu wanda manzon Allah ya aiko shi, akwai alamar gaskiya tare da shi ko kuwa a'a babu alamar gaskiya tare da shi. To tun a malam, tun a wannan lokacin ga ta mace ce kuma haihuwar ta biyu, amma tana da fikira. Sai ta tambaye shi ta ce, wa ma za fa'alat Quraishin ya Aba Abdullah? Me Qurayshawa suka aikata ya baban Abdullah? Ya baban Abdullah. Shi me ya ce mata? Ya umma Abdullah. Ashe kaga kai yanzu matarka kana da ɗa, ya sunansa? Ibrahim, ko ba haka ba? Ta ce a abban Ibrahim, kai kuma ka ce umman Ibrahim, ko ba haka ba? Abu ya yi daidai kenan. To sai ta ce, me Qurayshawa suka aikata ya Aba Abdullah? Kala Zaidu, sai ku Zaidu ya ce, haza ma kuntu sa'uhaddisuki bihi, wannan shine dama abin da nake son zan gaya miki shi. Faqad aka zata hal izzatu wa khafat ala sultaniha wa kashiyat ala makanatiha iz safaha Muhammadin asnamaha wa aba alihatiha. Sai yake gaya mata yake cewa su Qurayshawa girman kai ya ɗauke su, sun yi girman kai tunda lokacin da manzon Allah ya bayyana, yana bayyana da kansa a matsayin annabi, a lokacin masu Abajahal wai sai suka saka masa suna mai kiwon dabbobi, saboda kiwon dabbobi da ya yi lokacin samartakarsa. Wani lokaci kuma sukan ce masa ɗan Abi Kabsha, wai mijin na Halimatu Sadiya, saboda kaga shi ba mutumin birnin Makka ba ne ba, mutumin ƙauye ne. Dan haka wai su ai ƙasƙantar da annabi ne, a nuna bai isa ba ne ba a ce masa ɗan Abi Kabshata ne. To shi sa a nan sai ke gaya mata ya ce to Qurayshawa girman kai ne ya ɗebo su, wa kafat ala sultaniha, kuma Qurayshawa sun ji tsoro akan mulkin su. Domin me? Idan annabi ya bayyana a gari, idan mutane suka bi shi, to shugabannin garin ko an kwance su ko ba a kwance su ba sun kwantu, tunda duk al'umma za su mai da wannan manzan nan ne kurin karɓar dokarsu, za su bar waɗancan shugabannin da suke nada. To shi sa sai ya ce Qurayshawa suna jin tsoron mulkin su, wa kashiyat ala makanatiha, kuma Qurayshawa suka ji tsoron matsayin su da suke da shi a wannan zamani. Izi safaha Muhammadin asnamaha wa aba alihataha, yayin da annabi Muhammad ya wawantar da gumaka, ya aibanta abubuwan da suke bautawa. Yo, abubuwan da suke bautawa ba gumaka ba ne ba, ba duwar watsu ba ne ba, da itace ba ne ba, wannan ba abin aibantawa ba ne ba. Malam, yo kai wanda zai bautawa itace da dutse ya gina abu da hannunsa, kai wannan anya kwakwalwarsa kuwa menene ƙwaƙwalwa ce ku a ciki? Mun gane an kulle zuciyarsa ne, ba zai gane gaskiya ba. Domin da zai gane gaskiya, ta mutum zai bautata ma gumaka? To shine yake gaya mata, ya ce saboda su Quraysha suna ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mai da gumakan su wawaye, ba su isa ba, ya aibanta su. Fa'azatu ashaddal adha, sai ko Qurayshawan suka azabtar da shi mafi tsananin azabtarwa, suka cutar da shi mafi tsananin cutarwa. Wa harabar da awatu tayyiba, kuma suke yaƙi da wannan kira nasa tsarkakakke. Kai, Zai da ɗan Asim ya iya bayani. Suke yaƙi da wannan kira nasa wanda yake tsarkakakke. Shikenan ita kuma tana zaune sai take sauraron sa. Yace amma duk da cutarwar da suke masa, duk da ƙoƙarin yaƙa kiransa da suke yi, ko ɗar baya yi, bai ja da baya ba, bai fasa ba, kullum ma himmarsa ƙaruwa take yi akan abin da yake kiran al'umma a kansa na lallai abauta wa Allah, bai damu da dukkan abin da zai same shi ba a wannan tafarki. Nanan Nusaiba tana jin haka, kalar sai ta ce wa matara ya Aba Abdullahi fi sidiki hadar fi sidiki rajuli. Sai ta ce masa, me kake gani ya baban Abdullah cikin gaskiyar wannan mutumin, wannan da kake ban labari, me ya gaskiyarsa? Kala Zaidu, sai ko Zaidu ya ce, allazi yuzilu kulla shakkin min nafsi anna Quraishan aradat alaihi almal alwafir wa dha'amat almutlaqa falam yugrihi dhalika, falau anna ar-rajula daliba dunya faqad sa'at ilayhi walakinahu sadiqun fi da'wati. Yace ai ni abin da nake gani, babu abin da ya gusar mun da kokonto a cikin zuciyata game da kiran da Annabi Muhammad yake yi.
Babu abin da ya kore min wannan kokonto illa da na samu labarin Qurayshawa sun kiransa, sun ce ya daina wannan kiran, za su tara ma kuɗi sai ya fi kowa kuɗi a birnin Makka, za su tara ma dukiya sai ya fi kowa dukiya a birnin Makka. Suka kuma ce za su naɗa shi ya zama shine sarkinsu, duk abin da za su zartar sai da umarninsa. Kuma suka ce za su tara masa duniya, za a tara masa 'yan mata, sai ya zaɓa, amma ya daina wannan kiran, ya daina wannan da'awa. Sai ya ƙi duk waɗannan abubuwan da aka lissafa masa, shi da sai da'awa. Ya ce daga nan ne kokonto ya tafi a raina, na san wannan mutumin mai gaskiya ne, ba mai neman duniya ba ne ba, da neman duniya yake yi. Ai wanda aka bijiro masa da wannan duniya bata gama samuwa ba. An ce ga salalla sai ka fi kowa kuɗi a gari, an ce ga mulki ba za a kulla komai ba sai ka yadda, ga 'yan mata zaɓi ka darje. To dama menene duniyar? Ai su kenan dama duniyar, silalla, iko, zankaɗa zankaɗan 'yan mata, ba haka bane ba? Mun gane ba? To Annabi sallallahu alaihi wa sallam di ya ki wannan. Dan haka Zaid dan Asim ya ce a nan kokonto ya tafi daga raina cewa wannan mutumin mai gaskiya ne, da duniya yake nema wallahi da karɓa zai yi. Mu ma mun tafi akan haka, zuciyarmu dama ta ko ba haka bane ba? Mu ma ya Zai da ɗan Asimu babu kokonto a cikin zuciyarmu, wannan manzo mai gaskiya ne, wannan kuma babbar shaida ce, babbar alama ce da za ta gane gaskiya ta wannan bawa. To qalat Nusaibatu, Nana Nusaiba sai ta ce, yabduli ya Aba Abdullahi min khilal hadisika annaka mu'jabun bid da'awati wad da'iyati. Sai ta ce ya bayyana gare ni ya kai baban Abdullahi, a cikin zancen nan naka na gane, na fahimta kiran da mai kiran duk sun burge ka, mai kiran Annabi Muhammad ya burge ka, shi kansa kiran musulunci din ya kayatar da kai.